أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, shine ya haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka. Babban masallacin Juma'a na nan cikin garin Dutsen jihar Jigawa, a wannan yammaci na Lahadi, wanda yau 2 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1446, wanda kuma ya dace da 2 ga watan 3 miladiya 2025. Muna cikin sura ta 50, suratu Qaf, gashi kuma yau mun tashi aya ta 19. Allah subhanahu wataala cikin wannan ayoyi yana ba mu labarin irin yadda ƙarshen rayuwar kowane ɗan adam yake kasancewa da kuma yadda yanayi zai kasance a lahira. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ja'at sakratul maut bil haqq, kuma magagin mutuwa ya zo da gaskiya. Zalika ma kunta minhu tahid, wancananka shine abin da kake ta ƙoƙarin kakkauce mawa. Wa nufikha fi sur, kuma mun yi busa a cikin ƙaho. Zalika yawmul wa'id, wancananka shine wuni na narko. Waja'at kullu nafsin, kuma kowace mai rai ta zo, ma'aha sa'iqun wa shahid, tare da ita akwai mai korawa da kuma mai shaida. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha, tabbas ka kasance marabkani dangane da wannan. Fakashafna anka ghita'ak, saboda haka mun yaye maka yanar idonka. Fa basuruka al-yawma hadid, ganinka a yau tangaram yake fes. Wa qala qarinuhu, sai mala'ikan da aka hada shi da shi ya ce hadha ma ladayya atid, wannan shine abin da yake tare da ni ganin a halarce. Alqiya fi jahannam, sai a ce ku jefa a cikin wutar jahannama. Kulla kaffarin, duk wanda ya kasance mai yawan kafirci, anidin, mai taurin kai, manna'il lil khairi, mai yawan hana alkhairi, mu'tadin, mai ƙetare iyaka, ɗan ta'adda, muribin, wanda yake ainihin mai shakku, allazi ja'ala ma'a Allah ilahan akhar, wanda ya sanya wani abin bauta daban tare da Allah subhanahu wata'ala, fa alqiyahu fil azabi shadid, ku jefa shi a cikin azaba mai tsanani. ‘Yan uwa musulmi, wannan ayoyi da aka jero suna faɗa mana irin yadda rayuwar ɗan adam take kasancewa idan ƙarshen rayuwa ta zo, da kuma yanayin da mutum zai samu kansa gaba ga Allah tare da mala'ikun da aka wakilta tare da shi a duniya. Kuma saboda ƙudura ta Allah da cikakken ikonsa na zartarwa, to yakan ba da labarin abin da bai zo ba da siga ta an yi shi ma an gama. Saboda shi Allah duk abin da ya tsara zai yi, sunansa an yi an gama, ba wanda ya sai hana. Kai za ka iya tsarawa ko ka rushe kai da kanka ko ne ya rushe maka. To amma Allah subhanahu wataala in dai ya tsara za a yi, shi ba zai rushe ba subhanahu wataala, kuma wani bai sai rushe masa ba. To sai ya ce waja'at sakratul maut bil haqq, magagin mutuwa ya zo da gaskiya. Magagin mutuwa shine hali da duk wani mai rai zai sami kansa, wanda zai rasa wa'ayinsa, ya fita daga cikin hayyacinsa, ya kasa sanin me yake faruwa, kuma ba zai iya ɗaukan matakin kawar wa kansa wannan abin ba. Akwai bambanci tsakanin sakaratul mauti da kuma naz'ur ruh, ma'ana magagin mutuwa da kuma fitar rai. Kowanne cin gashin kansa yake, kuma kowanne akwai yanayinsa. Sakratul maut, kamar yadda na faɗa, shine hali da yakan zo wa mai rai, wanda za a kiɗimar da shi, a fitar da shi daga hayyacinsa kafin ya zama ainihin ransa ya fita. Wannan yana faruwa saboda tsananin sabo da rai yayi da gaggan jiki. Yanzu tun da aka haife ka, tun da aka haifi kowa daga cikinmu, gangar jikinsa da ransa ta iso duniya. To sannan ran da za su rabu shine ko dai lokacin bacci, shi kuma wannan ba mutuwa bace ba ta gaba ɗaya. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-mauta warsul ukhra ila ajalin musamma. Allah subhanahu wata'ala shine wanda yake karɓe rayuka idan halin mutuwa ya zo, idan lokacin mutuwa ya zo. Sannan kuma wadda ma lokacin mutuwa bai yi ba amma tana cikin halin bacci, to Allah yana karɓe rai. Duk lokacin da kake bacci ranka ya fita. Shi yasa Bahaushe yake cewa bacci ɗan ƙanin mutuwa. To idan rai ya fita daga jiki lokacin bacci, ɗayan biyu, ko dai ya fita kenan ba zai dawo ba, ko kuma zai dawo. Akwai wanda wannan kwanciyar tasa ita ce kwanciyar da zai shi da kansa ta ƙarshe, kuma ran idan ya fita shine fita ta ƙarshe. Irin wannan zaka ji an ce wallahi ƙalau aka kwanta da shi, ba ciwon kai ba na ƙafa, sai dai aka waye gari babu shi. Kila ka taɓa gani ko ka taɓa ji ko ta kasance a wajen wani naka, abu ne wanda yake ba baƙo ba. To wannan sabon da rai yayi da jiki bai so su rabu. Yanzu ko wani naka, a ce mahaifi tun kana yaro kuke tare, mahaifiya, ɗan uwa ko ma'aurata biyu, duk lokacin da aka ce an yi shaƙuwa mai tsawo, to duk lokacin da ɗaya ya rasa ɗaya, to zai shiga cikin firgita da tashin hankali da damuwa. Wani ma wanda ba shi da juriya ya ɗauki matakin ma shi ma ya bar duniyar, duk da cewa wani gwadawa yake ba wai da gaske ba ne, Amma dai dan ya nuna dai bacin ransa. To amma dai damuwar ita ce ta sabon. Ma'ana rashin ɗaya daga cikin mahaifa ko makusata ba wai alaƙar ce take sa kukan rabuwar ba, sabon ne yake sa kukan rabuwar. Zaka gane haka kila akwai wani ɗan uwanka ba ku taɓa haɗuwa ba, ko kuma kila a ce wani an haife shi bai taɓa haɗuwa da ɗaya daga cikin mahaifa ba. Idan aka ba shi labari wani ya rasu, sai dai ya ji ba daɗi, amma ba za ga ya fita hayyacinsa ba. To amma wani aminin ka ne tun da kuka tashi tare, ran da ka rasa shi to za ka samu damuwa sama da rashin ɗan uwa na jini wanda ba ku shaƙu da shi ba. To wannan shi yake sawa za ka ga idan shi ran yana ban kwana da jiki, to za a shiga a cikin hali na tausayi, hali na firgita. Sakaratul maut wani abu ne wanda bai tsallake kowa ba a rayuwa. Ko kai babban mutum ne, ko kai mai daraja ne a wajen Allah, za ka iya ɗanɗana wannan ɗacin. To amma kun ba lallai ka ɗanɗana ɗacin fitar rai ba. Wani zai iya kasancewa a ga ya sha wahala a lokacin magagin mutuwa, amma kuma fitar ran sai ta zamo mai sauƙi. Wani kuma Allah ya kiyaye su zama dubbe, wannan kuma galibi fajiri shi ke samun kansa a haka. Shi yasa Allah ya ce wan nazi'ati gharqa, ya ce wan nashitati nashta. Shi garkan a wajen fajirai, nashtan a wajen bayin Allah wanda suke alifin na kware. To Allah subhanahu wataala sai ya ce waja'at sakaratul maut, kuma magagin mutuwa ya zo bil haqqi, da gaskiya. To nan me ake nufi da alhaq? Wasu suka ce ita mutuwar da kanta ita ake nufi, saboda ya zo a hadisi, dogon hadisi wanda manzo alaihi salatu wassalam yake doguwar addu'a ciki, yana cewa wa annal mauta haqqun wa annal jannata haqqun wa annan nara haqqun. Kaga a ciki wa annal mauta haqqun, tabbas ita mutuwa dahir ce, babu shakku a cikinta. Domin ita mutuwa ko da mutum bai yi imani da tashin alkiyama ba, to kuma bai isa ya kore samuwar mutuwa ba. Dan dai da wahala a ce kakanninsa suna nan ko da iyayensa suna nan. Idan ma kakanninsa suna nan, to ina iyayen kakanninsa? Balantana da wahala kaga mutum ɗan shekara 40 zuwa 50 a ce duka kakanninsa suna nan lafiya ƙalau. Akwai, amma dai ba su da yawa. Ma'ana dai in ba a rasa iyayen ba, to za a iya rasa ainihin kakannin. Ina fata mun gane. To Allah subhanahu wataala ke cewa waja'at sakaratul maut bil haqq. Kenan a wannan ma'anar magagin mutuwa ya zo da ita mutuwar. Ma'ana wannan magagin ya kai mutum zuwa ga ainihin mutuwa ɗin, ya zama ya mutu. Wannan shine ma'ana ta farko daga cikin abin da malamai suka ambata. Wasu malamai suka ce a'a, magagin mutuwa zai ɗauke mutum daga waɗansu abubuwa da yake shakku a da, yana ganin ba lalle ba ne ba. Wani ana faɗa masa alƙiyama gaskiya ce yana shakku, aljanna gaskiya ce yana shakku, wuta gaskiya ce yana shakku, mala'iku gaskiya ne yana shakku. To amma idan magagin mutuwa ya zo, na farko zai ga mala'iku a lokacin da bai isa ya faɗa ma wani ba. Sannan idan fajiri ne, ana zare ransa za a nuna masa mazauninsa a wuta, kuma dan ma a tusa masa sai an soma nuna masa mazauninsa a aljanna, saboda kowane ɗan adam Allah sai da ya gina masa aljanna da wuta. To shi fajiri idan aka zare ransa sai an soma nuna masa aljanna da dukkan gwalagwalan ni'imomi, a ce masa da ka bi Allah to da nan zaka shiga. To amma yanzu tun da ka kangare ma Allah, sai a janye aljanna, sai a kawo wuta da azabobin da suke ciki, a ce to nan ne makomarka. To shine sai ce rabbi la tuqimi sa'a. Shi kuma mumini idan aka zare ransa a cikin sauƙi, to shi kuma sai a soma nuna masa wuta, a ce da ka kangare ma Allah to ga makomarka, amma yanzu da ka bi Allah, shi kuma sai a kawo aljanna, a ce to yanzu nan ne makomarka. Shi kuma sai ce rabbi aqimi sa'a, Allah ka tada alkiyama, kowa ma ai da kake koma inda zai koma. Allah ka datar da mu. To saboda haka wasu ka ce to wannan shine alhaqu din, magagin mutuwa zai zo wa ɗan adam da gaskiyar da ko dai bai santa ba, bai taɓa jinta ba, ko ya taɓa jinta amma kuma ya musa, ko kuma ya zo masa da gaskiyar da ya ji ya yarda da ita. Mu a matsayinmu na musulmi mun yarda da mala'iku gaskiya ne, wuta gaskiya ce, aljanna gaskiya ce. To kenan mu a wajen musulmi to za mu ciratu daga ilmul yaqini zuwa haqqul yaqin. Tunda kun ga akwai ilmul yaqin, ilimi na sakankancewa, baka taba ganin abu ba, baka taba jin sa ba, afuwan baka taba taba shi ba, amma ana ta baka labarin sa kaza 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 kaza, dole ya zama ilmul yaqini a wajenka. Alal misali yanzu ko baka taba zuwa Makka ba, ba wanda zai yi musun akwai wani gari Makka, akwai Ka'aba, akwai Madina, in dai musulmi ne kai, kila ko arne ne ma ba zai musu akwai samuwar su ba. To kaga wannan ya zamo me? Ya zamo ilmul yaqini. To daga nan sai mataki na biyu, ainul yaqini. Mutum ya ga abun gashin nan ga da ga yana gani. Yanzu idan aka zo ana ce maka akwai wani ɗan bishiya sunansa mangwaro, kai tun da kake baka taba ganin sa ba, amma kana ta jin labari akwai wani abu shi mangwaro. To shikenan wata sai aka zo maka da shi aka ce abin nan da kake ta jin labari mangwaro mangwaro gashi. To yanzu mataki na nawa ke kake? Na biyu, domin ka zama ainul yaqin, idan ka ya gani. To sai aka sa wuka aka yanka, sai aka baka, aka ce to ɗanɗana. To kaga da ka sa baki ka samu me? Haqqul yaqin. To kaga kenan shine ƙarshe, shine kankat. To mu musulmi duk wanda Allah ya ɗauke ransa ya ga mala'ika ko aka nuna masa aljanna ko wuta, to yanzu ya kai ga haqqul yaqin, ko kuma mu ce dai ainul yaqin, domin ita wuta da aljanna ko ka gansu baka kai ga haqqul yaqin ba, amma dai ka gani da ido ya zama ainul yaqin. Sai lokacin da mutum ya shiga, Allah ka sa aljanna ce makoman mu, to lokacin da mutum ya shiga ya samu haqqul yaqin. To wannan shine daga cikin abin da wasu malamai suka faɗa cewa magagin mutuwa zai zo da ainihin gaskiya wadda mutum yake ji, amma yanzu gashi ya gani da idonsa. Allah sai ce zalika, wancananka, ko dai idan muka ce mutuwa, tunda mun ce alhaq, wasu malamai sun ce mutuwa, to a bisa wannan sai mu ce zalika, mutuwan nan da ta zo, ma kunta minhu tahidu, shine abin da kake ta kakkauce mawa, shine abin da kake ta babbauɗe mawa. Anan malamai suna cewa kaucewa mutuwa ko gujewa mutuwa hali biyu ne. Akwai gujewa wadda dukkan mai rai Allah ya ɗabi'antar da shi ga wannan. Haka ne ko ba haka ba ne? Za mu ga cewa mutum ko da salihi ne zai zo ya ce ga ni mala'ikan mutuwa ka zo ka ɗauke ni? Ba wanda zai zo ya ce haka, duk ibadarka. Manzo alaihi salatu wasalam shine aka ba zaɓi cewa yana so ya ci gaba da zaman duniya ko kuma ɗauke shi zuwa ga wato arrafiqul a'la. To shine alaihi salam ya ce Allahumma fir rafiqil a'la. To kaga a nan manzo alaihi salam shine kawai zaka faɗi wannan kai tsaye, an bashi zaɓin kuma ya zaɓi can. To amma yanzu kai duk ibadarka, duk bin Allahnka, kai ko da za a ce da ka mutun aljanna kai tsaye, kila sai ka ce to a ɗan baka sati kai shawara. Haka ne ko mai masallaci? Ya zai da kai ta yi za ka tafi? Ko da an ce ga aljannar, to mutum zai ga akwai wasu 'yan shirye-shirye wanda bai gama shiryawa ba. Ballantana a ce an kai kuɗi. An ce an kai kuɗi. Kaga mutum sai ce to a dai bari a ɗan ga abin da za a yi nan gaba. To wannan mumini kenan. Shi a matsayinsa na ɗan adam ba zai so ya mutu ba.
Duk da cewa ba wai yana kore sai ta kasance ba, ba wai yana shakkun cewa akwai aljanna ko wuta ba, amma ɗabi'ar ɗan adam ba zai so kawai shikenan a zo a ce a ɗauke ransa ba, zai so a ɗan ɗaga masa ƙafa. To shi kuma kafiri fajiri, saboda mummunan aikinsa, shi yasa bai so shi kuma ya bar duniya. To shi yasa Allah sai ya ce zalika, wancananka, in mun ce alhaqu mutuwa, ma kunta minhu tahidu, shine abin da kake ta bauɗe masa, kake ta kauce masa, kake ta yi masa kwana. Amma kuma Allah ya gama hukunci, ya ce qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Kun san ma'anar mulaqikum? Wato za ku yi gaba da gaba, za ku cakudu. To a nan sai malamai suka ce ashe duk lokacin da mutum ya falla a guje zai guje wa mutuwa, to sauri ke isa inda take, domin ita ma ta taho. Kenan sai a yi mai taho mu gama. Shi ya sanya Zuhair ibn Abi Sulma a cikin mimiya tasa yake ta wa man haba asbabal manaya yanallahu walau rama asbabas sama'i bisullami. Yace duk mutumin da yake ta ƙoƙari, yake ta tsoron ya kauce wa mutuwa, to za su riske shi ko da ya nufi tafarkan sama da tsani. Aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Akwai wani bawan Allah, Allah ji kansa da gafara, dattijo ne a wani gari, ba sai na faɗa ba, baya so kai maganar mutuwa. In zai hau mota bai hawan gaba, bai hawan ba, sai tsakiya. Wai in ya hau gaba a iya karo a haɗa da shi, in ya hau baya a iya dokowa ta baya, sai dai tsakiya. Yanzu tuni ya tsufa a lahira tuni, saboda ka ba wata maganan dabara ko wani ainihin bauɗiya. Na taɓa faɗa muku kissan wazirin Annabi Sulaiman. Suna zaune a fadan Annabi Sulaiman alaihi salam, sai ga mala'ikan mutuwa ya kawo ziyara. Yana ganin mala'ikan mutuwa sai ji tsikar jikinsa ta tashi, ya ji kai ya tsani wannan baƙon, bai san ganin wannan baƙon. Mala'ika da ya gama gaisuwa yana fita, sai wazirin Annabi Sulaiman ya ce, ya annabin Allah, wai wannan wani irin baƙo ne, yana shigowa sai na ji ban san ganin sa, duk tsikar jikina ta tashi. Sai ce ai mala'ikan mutuwa ne. Ya ce mala'ikan mutuwa? Ya ce to da Allah ya mun alfarma, a sa iska ta ɗauke ta kai ni birnin Sin, a wannan tazara dubunnan mulamulai. To kuma kun san iska da saurinta da gudunta, nan take aka ɗauke shi aka kai shi Sin. To shi wannan waziri, shi wannan bako mala'ikan mutuwa ya gani a rubuce zai ɗauki ran wazirin Annabi Suleiman kuma a Sin. To amma kuma sai ya gan shi a majalisa yanzu, kuma ya ga ƴan daƙiƙoƙi suka rage, to kuma ya san duk abin da Allah ya faɗa gaskiya ne. To tunda haka ne bari ya tara inda Allah ya ce din ya gani. Yana zuwa sai ga ya riga shi. Shikenan sai ya ɗauke ran ya dawo. Ya dawo wajen Annabi Suleiman ya ce a dukkan ɗaukar ran da nake, wato ban ga abin mamaki kamar wannan ba. Wannan wazirin, abin da na manta muku, da ya zo a fadar sai ya kafa kallo a wajen wannan wazirin, shi kuma sai sun kuyar da kai, sai ya kafa masa kallo. To sai ga kallon da fa yayi, wato shine ce to gaskiya a ɗauke shi. To shine sai yake ce Sulaiman alaihi salam, ya ce wannan dan majalisar taka a rubuce Allah ya ce zan ɗauki ransa a birnin Sin, kuma na zo na ga ƴan daƙiƙoƙi sun rage, kuma gashi a fadarka. Na ga to yanzu me zai hau haya je can, tunda ni dai a can Allah ce zan ɗauki ransa, to amma na san abin da Allah faɗa gaskiya ne, ina zuwa sai na ga har ya riga ne. To shi sa kai kuma kada ka bata ma kanka lokaci cewa wai mutuwa akwai wata addu'a ta ba za a mutu ba ko wani dafa'i, babu shi, babu dafa'in mutuwa. Yawa in tana da dafa'i to shine ka bi Allah ka yi kyakkyawan ƙarshe, amma ba dai wai a ce ba za ka mutu ba. Ai tunda Allah ya buga sitam ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, to sai dai in kai ba mai rai ba ne.
Amma in kai mai rai ne, to ka shigo cikin wannan kullu, ba za ka taɓa fita ba. To Allah ya ce zalika ma kunta minhu tahid, shine abin da kake ta kakkauce mawa. Idan mun ce wannan ana nufin shi sakaratul maut din, to kowa kuma dama bai so ya samu kansa a wannan halin. Ƴan uwa, waye mafi daraja? Manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma lokacin da yake kan gadon ajalinsa, Nana Aisha take cewa sai ya sa hannu alaihi salam, sai ya shafe gumi a goshinsa, sai ya ce subhanallah, inna lil mauti lasakarat. Yace tsarki ya tabbata ga Allah, mutuwa tana da ainihin magagi, mutuwa tana da ɗaci. To idan shugaban halitta ya faɗi wannan alaihi salam, kai ya kake zatanta, ni ya nake zatanta? Allah ke mana kyakkyawan ƙarshe. To Allah subhanahu wataala sai ya ce wa nufikha fi sur, kuma an yi busa a cikin ƙaho. Kun ga a yanzu gashi muna raye, amma saboda abu ne wanda labudda minhu, sai aka kawo ta da sigar fi'ili madi. Wa nufikha fi sur, amma yi busa a cikin ƙaho. To wannan wace busar ake nufi? Shine annafkhatu, ko dai mu ce athaniya a wajen wasu malaman, ko mu ce athalisa. Malaman tafsiri sun yi saɓani, busa a ƙaho biyu ce ko uku. Wasu malamai suka ce busa uku ce, domin a cikin Alƙur'ani, a cikin suratul Naml, Allah yana cewa yawma yunfaku fis suri fafazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah wa kullun atuhu dakhirin, ko atawhu dakhirin. Kaga aka ce wa yawma yunfaku fis sur, wannan da za a yi busa a cikin ƙaho, fafazi'a man fis samawati wa man fil ardi, duk wanda suke cikin sammai da ƙasai har mala'iku duk sai sun razana. To kaga a nan sai aka ce fafazi'a ɗaya kenan. A cikin suratul Zumar Allah sai ce wa nufikha fis suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Kuma mun yi busa a cikin ƙaho, fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi, duk wanda suke cikin sammai da ƙasai sai suka suma gabaki ɗayan su. To kun ga waccan ta ambaci me? Firgita da razani. Wannan ta ambaci me? Suma. Thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. To sannan kuma sai mai wata busar ta daban, sai ga mutane duk sun tashi suna ta kallon juna. To haka za mu ce busa nawa ce? Uku. Nafkhatul faza'i, nafkhatul sa'iqi, nafkhatul ba'si. To amma wasu malamai sai suka ce a'a, busar guda biyu ce. Nafkhatul faza'i ita ce kuma ta as-sa'iq din. Idan aka yi busar, to kowa sai ya razana ya firgita. Bayan kowa ya razana ya firgita, kuma kowa sai ya so mai gabaki ɗaya. Kenan ita wannan busar guda ɗaya ita ce take ɗauke da wannan abubuwan guda biyu. To sannan kuma sai ai busa ta biyu, to sannan kuma daga nan kowa sai ya tashi. To kusan wannan shine mafi rinjaye a wajen maganganun malamai, cewa busan nan guda biyu ce ba wai uku ba. Manzo sallallahu alaihi wa sallam, Nana Aisha ta gan shi a wani yanayi na rashin walwala. Tace ya ma'aikin Allah, ya nake ganin ka a cikin yanayi irin wannan baka walwala? Sai ya ce fa kaifa an am, ta ya za a yi na samu kwanciyar hankali alhali mala'ikan busa ƙaho ya sunkuya, ya sunkuya, jira yake a ce busa ya busa. Allahu akbar. Wato duk wanda ya fi ka sanin Allah ya fi ka jin tsoron Allah. Manzon Allah kenan wanda an gafarta masa komai. To amma yakan shiga wani yanayi na tunanin ya alƙiyama za ta kasance, ya al'amura za su kasance. To amma wanda bai da cikakken sanin Allah, wannan shi ba ruwansa, ko kaya bata soka ba, ya ta walwalarsa, ya ta fantamawarsa. Kai wani ma wawan makan Sai ya ce je ka, an gafarta ma komai. Shi kam dama ya tsallake ruwa ya matse wandonsa, yanzu ba ta tashi ake ba, kai ma yanzu ba taka ake ba, an riga an gafarta ma. Kuma kai saboda baka san abin da kake ba sai ka ce ka yarda. Allah ya shirya. To saboda haka Allah sai ya ce wa nufikha fi suri, kuma an yi busa ainihin a cikin ƙaho. Wasu malaman sira suka ce tun da aka halicci wannan mala'ika, ƙahon gashin nan dab da shi, kuma saboda mala'iku ba sa saba ma Allah, bai taɓa riyawa cewa bari in ɗanɗana ba. Wallahi yanzu in ɗan adam ne dan karambani, to sai ya ce ai mun san kanmu da kanmu. To amma shi mala'ika bai taɓa wannan tunanin ba. Yanzu kana tsammanin shekara dubu nawa ga shi ga ƙahon, amma bai taɓa tunanin ya ɗan gwada ko ma ƙila ya tawili ya ce to kada a ce in yi in kasa sanin ya za a yi, bari in ɗan gwada in koya, bai taɓa wannan ba. To wannan yana matsayin mala'iku da suke bin Allah so da ƙafa. Wallahi idan ɗan adam ne sai dai duk abin da za a yi a yi, amma shi sai ya gwada. To Allah subhanahu wata'ala sai yake cewa wa nufikha fi sur. To kun ga kamar yadda na faɗa mana a jiya, wato Allah subhanahu wata'ala yana da tsarin abubuwa dake-dake, kuma Allah baya gaggawa. Ni na tabbatar da cewa wallahi ni ne maganan nan dai, yadda nake ganin jagwalgwalan nan na rayuwa, da za a ce an bani zaɓi ya za a yi da duniya, wallahi aƙalla in ce Allah a yi busa duk arnan nan a yi gaba da su, aƙalla zan ce haka. To amma Allah baya gaggawa. Duk yadda kake jin zafin saɓon Allah, Allah fi ka jin haushin a saba masa. To amma Allah ya san akwai ranan ƙin dillanci. An san duk faɗin gona akwai kunyar ƙarshe. Akwai lokacin da iyakar tika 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 riga an gama. Allah ka datar da mu. To Allah sai ce an yi busa a cikin ƙaho. Zalika yawmul wa'id. Wannan shine wuni na narko. Allahu akbar. To ai shi wunin alkiyama wuni ne na alwa'd wal wa'id. Me alwa'du? Alƙawari na lada, alƙawari na ni'ima. Me alwa'id? Shi kuma alƙawari na azaba da narko. Amma sai aka ce zalika yawmul wa'id. Wannan wuni ne na narko. Malaman tafsiri suka ce wala Allah abin da yasa Allah ya ambaci narko bai ambaci alwa'adu ma'ana bishara ba, saboda idan ka kalli farkon siyakin suran aka ce qaf wal qur'anil majid bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum faqala kafirun hadha shay'un ajib a idha mitna wa kunna turaba dhalika raj'un ba'id. Kaga an buɗe suran da bayanin kangara ta mushrikan Qurayshawa na ƙaryata alkiyama da ƙaryata manzo alaihi salam. To shi yasa a nan sai aka ambaci narko, domin su ake kwankwasa, su ake jan kunnuwan su ainihin a wannan wuni. To Allah sai ya ce zalika yawmul wa'id. Wannan wuni da za a yi busa ta ƙaho to shine wuni na narko. Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Kowane mai rai ya zo tare da shi akwai mai korawa, akwai mai shaida. To ita wannan kullun kullu ce wacce take juz'iyya, domin akwai kullun da siyaki zai nuna juz'iyya ce. Allah da yake bayanin halakar da adawa, yayi bayanin iska da ya aiko masu, ya ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Amma me aka karasa? Fa asbahu la tara ko la yura illa masakinahum ko masakinuhum. Kaga an ce tudammiru kulla shay'in, tana nike komai bi amri rabbiha, amma kuma aka ce fa asbahu, sai suka wayi gari la tara, kai abokin magana baka ganin komai illa masakinahum, sai gine-ginen gidajensu. Ashe kenan bata nike wannan gine-ginen ba, da ta gama da su ba za a gansu ba. Kenan kullu shay'in A nan ba wai ta nuna komai da komai ba. Kaman Malikatu Saba Bilqisa da aka ce wa utiyat min kulli shay, kaga kenan kulli shay'in yahtaju ilayhi al-muluk, an bata dukkan abin da masu mulki suke buƙata, amma ita ba a bata annabta ba, ba a bata ba, a bata ba, suna da abin da ba a bata ba, amma an ce wa utiyat min kulli shay, kenan dukkan abin da basaraki yake buƙata an bata irin shi. To nan da aka ce waja'at kullu nafsin, kaga banda dabbobi, dabbobi ba mukallafuna ba ne ba, banda ƙwari, tsuntsaye, duk wannan ba sa cikin wannan. To amma da aka ce waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, ana nufin jinsin ƴan adam ake nufi ko hadda aljanu? To a nan malamai sun yi magana biyu. Idan aka yi la'akari da faɗin Allah subhanahu wataala a can, wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bi nafsu, to sai a ce wannan kullu nafsin ƴan adam gabaki ɗaya ake nufi, amma banda aljanu, domin maganar ɗan adam ake na halittarsa. Idan kuma an kalli shari'a da Allah ya kallafa wa bayi, to an kallafa wa ƴan adam da kuma ainihin aljanu, aljanu su ma mukallafuna ne. To sai a ce wannan kullu nafsin ɗin rayuka na ƴan adam da kuma aljanu. Ya kai bawan Allah, wannan gabar da nake faɗa, ni mai faɗar ina ciki, kai ma kana ciki, kuma wallahi kowannen mu sai ya samu kansa a haka, ko ka zaɓa ko baka zaɓa ba, ko ka yadda ko baka yadda ba. Waja'at kullu nafsin, an kowace rai ta zo, ma'aha sa'iqun wa shahid, tare da ita akwai wanda ya koro ta. Ma'ana yadda ka san an siyo wata dabba, wani Allah sa ne aka siyo, in aka siyo sa dole akwai wani a baya da yake kora shi, akwai kuma wani wanda yake jan asirkarsa. Sa'iqun wa shahid, akwai wanda zai koro mutum. Kai ka san da jin wannan aya baka isa kai ma Allah la ya zana a lahira ba, tunda mala'ika dai ba za ka kawo masa wargi ba, ko ba komai a hannunsa. Mala'ika dai, kai ko aljani aka ce ya koro ka, wala sai yadda ya da kai, ballantana a ce mala'ika. Sa'iqun wa shahid. To wane ne sa'iqun, wane ne shahid? Wasu malamai suka ce mala'iku ne guda biyu. Ɗayan aikinsa ya koro mutum, ya sako shi a gaba, bai isa ya kauce masa ba. Shi kuma shahid ɗayan mala'ikun ne, ko dai ɗaya daga cikin waɗannan masu rubutu da muka yi bayani a jiya, ko kuma a'a su biyun, kuma ɗaya ne zai koro mutum, ɗaya zan mai shaida. Wasu malamai suka ce mala'iku biyu, wasu suka ce a'a, sa'iqun ɗin mala'ika ne, wannan babu wani saɓani. Shahidun ɗin kuma shine aikin da kai, aikin da kai shine zai zama shaidan abin da kai a rayuwar duniya. Wasu suka ce a shahidun ɗin shine wancan littafi da Allah ya ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Wannan littafin da aka rubuta komai naka wanda yake ciki, to shine mai shaida gare ka. Wasu malamai suka ce shahidun ɗin shine gaɓoɓin mutum. Al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Yau za a rufe bakin mutum saboda baki maƙaryaci ne. Baki ya iya wato shafa labari shune, ya mai da baki ya zama fari, ya mai da fari ya zama baki. Ah, yo a lahiran ma ba suna cewa wallahi rabbina ma kunna mushriki, wai Allah za su yi makariya a lahiran ba, wallahi Allah mu ba mushrikai ba ne, kuma Allah ya san wani suka bauta mawa ba shi ba. To Allah sai ce to za mu rufe bakunansu, wa tukallimuna aydihim, hannayensu su ne za a ba su dama su yi magana, hannu ya ce kaza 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 kaza. Wa tashhadu arjuluhum, kuma kafafuwa su yi shaida. Idan gidan sabon Allah ake zuwa, hannu ya faɗa ka je rana kaza lokaci kaza, kafa ta ce da ni aka je.
Wa qalu lijuludihim lima shahidtum alaina, za su ce wa fatunsu, me yasa kuke mana mummunar shaida? Su ce an tsakana Allahu alladhi ataka kulla shay wa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Allah da ya ba kowa furci, mu ma shi ban furci, shi yasa ainihin muke faɗa. To wasu malamai suka ce gaban ɗan adam su ne za su yi masa shaida. To amma dai abin da malaman tafsiri suka fi rinjayarwa shine biyu, ko dai mala'iku ko kuma littafin da yake ɗauke da aikin mutum. To Allah dai subhanahu wataala yana cewa ma'aha sa'iqun, tare da ta akwai wanda yake wato ainihin mai korawa, wa shahidun, da mai shaida. A nan yan uwa, tunda Allah ya ba mu tabbaci abin sai ya kasance, don Allah ka yi ƙoƙari ka yi abin da za a yi maka shaida ta ƙwarai. Ka yi ƙoƙari ka yi abin da za a yi maka shaida da za ka yi farin ciki da ita gobe alƙiyama. Tun da dai Allah ya tabbatar wannan shaidar sai an yi ta, sai an yi ta. Abin da na manta, wasu malamai sun ce shahidun a nan ma zai yi wa ainihin manzo alaihi salatu wasalam, saboda Allah na cewa fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Ya lamari zai kasance gobe alkiyama idan muka zo da mai shaida ga kowace al'umma, kuma kai muka zo da kai kana mai shaida ga wannan al'umma taka? To wannan zai nuna mana ashe shaidu a wajen ɗan adam suna da yawa. Manzo alaihi salam zai ba da shaida akan mu, littafin aikin mu zai ba da shaida akan mu, gaɓoɓin da suke jikin mu za su ba da shaida akan mu, littafin aikin mu zai ba da shaida akan mu, kai sauran bayin Allah ma da muke rayuwa za su ba da shaida akan mu. Ai kun taɓa jin hadisi, an ɗauko gawa za a wuce da ita, mutane suka yi alhini, suka ce mutumin kirki ya mutu, bawan Allah ya mutu, mutum na ƙwarai ya mutu. Manzo alaihi salam ya ce wajabat, wajabat, wajabat. A wannan wunin ko wani wunin aka ɗauko wani fajiri, mutane suka dinga cewa tir, Allah ya hutar da mutane, mugun mutum ya tafi. Manzon Allah ya ce wajabat, wajabat, wajabat. Ɗaya daga cikin sahabbai, ko sai na Umar ko waninsa, ya ce ya ma'aikin Allah, an wuce da gawa lokaci kaza, an yi yaban alkhairi, ka ce wajabat. An wuce da wata, an yi tofin alatsi ne, ka ce wajabat. Ya ce ta farko da na ce wajabat, aljanna ta wajaba a kanta. Ta biyu da na ce wajabat, wuta ta wajaba a kanta. Sai ce antum shuhada'ullahi al-ardi, ku ne shaidun Allah a ban ƙasa. To ya kai bawan Allah, kafin a je lahira, don Allah ka yi ƙoƙari ka mu'amalanci bayin Allah mu'amalar da in ka mutu, kai ko kana raye, idan baki 100 za su buɗa, aƙalla a samu 60 su ce san barka. In aka samu 60, ai an samu rinjaye. A hirɗinka da rayuwar da idan bakuna suka buɗa, mafi yawa su ce tir da Allah wani. Kuma ka san kanka, ka san rayuwarka, ka san mu'amalarka da mutane. Don Allah, da za ka mutu a yau, me kake zato bayan Allah za su faɗa? Wallahi akwai wanda inda zai mutu a yau, to na jikinsa, ƙila ma matansa, ƙila ma ‘ya'yansa za su fara faɗin magana mara kyau a kansa. Wallahi kada ku yi mamaki, na jikinsa za su fara wato ainihin mummunan magana a kansa, saboda rashin kyawun mu'amala, saboda mummunan hali. Shi yasa manzon Allah a wani hadisi yake cewa addinul mu'amala, addinin musulunci shine mu'amala. Ka zama mutumin kirki, duk wanda ya mu'amala da kai ya je ya mu'amala da mutumin kirki, ya je ya yi hudatayya da mutum dattijo, ya je ya yi mu'amala da mutum na ƙwarai. Ba a ce duk wanda ya mu'amala da kai sai ya koka ba, tir da irin wannan rayuwa. Allah ya ganar da mu. Amin. Allah sai ce laqad kunta fi ghaflatin min hadha. Tabbas kai ka kasance a cikin rafkana daga wannan halin. Ma'ana, duk da cewa mutuwa kowa ya san za a yi ta, to amma wa ya gaskata ta a aikace? A nan gizo yake saga. Domin tasdiqul mauti bilisanil hal Shine zai sa ka yi aiki na ƙwarai. Ka gaskata zan mutu kenan. Amma me akwai wanda zaka ga yana faɗar ya yadda zai mutu, amma aikinsa bai nuna wannan ba kuma aikace. Yaron kana shi yasa Allah ya ce laqad kunta fi ghaflatin. Wasu malamai suka ce a nan mu'akkidat ne ma guda uku, domin idan aka kawo wannan allamul mawti'a lil qasm, to sai an kaddara rantsuwa kenan, takdirin wallahi laqad kunta fi ghaflatin, ga rantsuwa, ga lamu tawkid, ga kuma qad lit'akid. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha, wallahi ka kasance a cikin rabkana daga wannan halin, ko dai magagin mutuwar, ko mutuwar kanta, ko kuma hisabi. Ka kasance kai ko oho, shirin ka na duniya shine a gabanka. Mutum nawa ne yana ji za a kira sallah a lokacin sallah, kuma ya san in ya rasa wannan jam'in ba zai samu wani jam'i ba, ya ci gaba da hada-hadarsa ta duniya? Don Allah, mutum nawa ne? Ƙila a yau ma kayi, ƙila a jiya ma kayi, kuma wani abun ma zato ne na zan samu kaza, kuma ba ka samu kaza din ba. Kamar jam'in azhar ya wuce ka, na la'asar ya wuce ka, na magariba haka, na isha'i haka, kuma wannan wunin ya shiga cikin lissafin ka. In kaga wani wuni sabo ne, ba na jiya ba ne. To kenan kun tafi gaflatin min haza. Ya zaka kwatanta kanka da magabata da ake faɗin makeri ya ɗaga guduma zai daki ƙarfe, sai aka ce Allahu akbar, za a kiran sallah, ba zai buga guduma ba sai ajiye ta. Madinki ya zo zai soka allura, abin nazari a ƙofa allura, sai ya yi kiran sallah, sai ya ajiye. Ya zaka da wayannan da wanda hada-hada kasuwancin ka za ta hana ka kaje kai sallar jami'i? Ka san shedan, wallahi zaka iya wuni tun safe ba kwastomomi, sai lokacin sallah ya sai shedan ya danno masu, kuma su zo da babban magana. Eh, ba pieces za su saya ba, katan katan za su saya, bahu bahu za su saya, kuma ga ikama za a tada. To yanzu za a yi? Allah ya bai ikaman nan haƙuri, tunda dai yanzu kasuwa ta zo, gara ai wannan. Eh, Allah ya dace da mu. Wallahi wato shi yasa ita jarabawa rariya ce ta Allah, da ita ake tankaɗe ɗan adam, a rere shi, a nuna shi wane. Wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna. Kowanne Allah yana jaraba ɗan adam da shi, ko alheri ko kishiyarsa, duk da ainihin ibtila'i ne. Allah ka ba mu ikon cin jarabawa. To Allah zai ce laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'aka, yanzu mun yaye maka yanar idanka. Malamai suka ce a nan ana nufin ɗan adam idan yana duniya kaman dundumi yake, kaman makaho ne. Yana mutuwa to yanzu ya farka, ya wartsake daga bacci. Ai kun ga da Allah ya ce wa idha akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatihim ko dhurriyyatahum. Ka tuna lokacin da Allah ya karɓi ko ya riƙe alƙawarin ɗan adam gabaki ɗayan mu nan, kowanne Allah ya alƙawari da shi, muna alamul zar, cewa alastu bi rabbikum, ba ni ne ubangijin ku, ma'ana ni kadai za ku bauta mawa? Muka ce bala, mun yadda Allah kai ne Ubangiji, kai zan bauta mawa. Yanzu dan Allah a masallacin wa zai iya tuno wannan lokacin da ranar? Ba wanda zai iya tunawa. Ni dai wallahi ba zan iya tunawa ba, ba wanda zai iya tunawa. Ka tuno ga ka can kana karɓar wannan alƙawari. To kenan kaman bacci yanzu muke ta yi, ana zare ranka sai ka ga ga kanan kana karɓar alƙawari tsakaninka da Allah subhanahu wataala. To saboda Allah ya san mantuwar mu, shine ya turo manzanni suna tuna mana wancan alƙawarin fa, kada mu manta, kada mu manta, kada mu manta.
To shine aka ce fakashafna anka aka. To sai a yaye maka wannan yana wadda ta rufe maka ido, baka hangen abin da Allah ya ambata. Fa basaruka al-yawma hadid, idan ka yanzu tangaram yake, kana ganin komai a yadda yake. A da can kila kana ganin ɗaya ya zama biyu ko biyu sun zama uku, to yanzu ɗaya ɗaya ne, biyu biyu ne, komai tangaram kake ganin sa. Allah ka dace da mu. Allah subhanahu wataala ya ce wa ja'at sakratul maut. Mai tafsir ya ce ghamaratuhu wa shiddatuhu, magagin mutuwa da tsananin sa ya zo bil haqqi, da gaskiya. Shi ya ce min amril akhirah, na daga lamarin lahira. Hatta yarahu al munkiru laha, har mai musun lahira ya ga wannan abin iyanan ga yanan karara. Wa huwa nafsu shidda, kuma shine ainihin tsananin nan wanda za a fuskanta. Sai ce zalika, wancanan ka, almaut, wannan mutuwa, ma kunta minhu tahidu, abin da ka zamo kana kakkauce mawa ne, taharubu, wanda kake guje masa, wa tafza'u, kuma kake jin tsoro kana razana. Wa nufikha fi sur, kuma mun yi busa a cikin ƙaho, wato ainihin an yi busa a cikin ƙaho, lil ba'thi, domin tashin alkiyama. Zalika, wancanan ka, ay yawmun nafkhi, wannan wuni na busa, yawmul wa'id, shine wuni na narko, lil kufari, ga kafirai, bil azab, ta hanyar azabin da za a yi musu. Waja'at kullu nafsin, kowane mai numfashi ya zo, il mahshar, ya zuwa wannan wuni na tattara kowa da kowa. Ma'aha sa'iqun, tare da kowace rai akwai wanda zai koro ta, shine malakun, wani mala'ika, ya suquha, wanda zai kora wannan mai rai, ilaihi, ya zuwa wannan farfajiya. Wa shahidun, da kuma mai shaida, ya shahadu alaiha, wanda zai shaida akan ta, bi amaliha, da aiki, wato ai mata shaida da aikinta. Sai annan mai tafsiri ya ce wa huwal aidi wal arjul, shine hannaye da kafafuwa, wa gairuha, da waninsu. Wa yuqalu lil kafir, sai a ce da kafiri, laqad kunta fi ghaflatin, tabbas ka kasance a cikin rabkana, fi duniya, a duniya, min hadha, daga wannan, annazil bika, wannan abu da ya sauka gare ka, shine mutuwa, al yawma, a wannan wuni. Fakashafna anka ghita'aka, sai muka yaye maka yanarka, shine azalna gaflataka, a yau mun kawar da wannan rabkana, bima tushahiduhu al-yawm, da abin da kake gani a yau. Fa basaruka al-yawma hadid, ganinka a yau mai ƙarfi ne, tangarm yake, hadun, mai tsananin wato kaifi ne. Tudriku bihi ma ankartahu fi dunya, kana iya gane abin da kai inkarin sa a duniya da wannan ganin naka. Yan uwa, an nuna mana lokaci, za mu tsaya a nan. Abinda muka yi daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Abinda muka kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuskure, ya gane mu daidai. Akwai wata baiwar Allah da ta yi tambaya, tana tambaya cewa akwai wani kasuwanci da aka yi masu tayin su yi, kuɗi ne wai mutum zai ba da, gwargwadon yawan kuɗin da ka ba da, gwargwadon abin da za a baka duk sati. Akwai yan 30,000 30,000, akwai yan 10,000 10,000, akwai yan 20,000 20,000. To duk lokacin da ka bayar duk sati, akwai duk sati wanda za a ba dubu kaza, duk sati dubu kaza, gwargwadon da yawan kuɗinka. To kuma an ce maka wannan kuɗin naka ba za su yi ciwon kai ba. To shin take tambayar hukuncin wannan kasuwancin. To wannan ba kasuwanci ba ne ba, wannan cin riba ne, ba sunansa kasuwanci ba. Wato ku ɗauki ƙa'ida, kasuwanci a musulunci akwai cin riba, akwai faɗuwa. Cin ribar kuma ba kullum yake a ba. Ƙila za a iya cin 10,000 a yau, gobe a ci 5,000, gata ƙila a ci 100,000 ma in ta kama. Ma'ana ita riba ba kai ɗaya ba ce. Duk abin da za a ce za a baka wani abu da suke kira fixed amount, wani kuɗi na kai ɗaya, kuma wai gwargwadon adadin abin da ka ba da gwargwadon ribar. To kawai yanzu ka ba da kuɗi ne, ana baka kuɗin ruwa duk sati akan kuɗin da ka bayar, kai kuma kana karɓar kuɗin ruwa kana ci. Bayan an gama kuma a dawo da kuɗin ka, wancan riba ce ka ce yanzu ga kuɗin ka. To wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne. Wato dan Allah ina ba mu shawara, kada idan musulmi ya zamo a rufe. Duk abin da za a yi maka ta yinsa, to ka tuno abin da malami Ahlari ya faɗa mana.
Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Kada talauci da son kuɗi ya sa idan ka ya rufe. Alhalalu ma halla fi aydihim wal haramu ma hurim. Kawai kai har duk abin da ya faɗo hannunka shi ne halal. To wannan ba za ka samu kyakkyawan yanayi a rayuwa ba. Za ka yi ta ɗura wa cikin ka haram, kuma Allah ya tambaye ka. Ka'idan kasuwanci a musulunci, in za ka ba wani mutum kuɗi a kasuwanci, to ka'idar da ake shi ne percentage na riba. Kai da kuɗi, shi da kasuwanci. Ya iya kasuwanci, ba shi da kuɗi, kai da kuɗi baka iya kasuwanci ba, sai ku yarjejeniya. Za ka ba shi wannan kuɗi ya juya. Duk ribar da aka samu kana da kashi kaza akan kaza. Ruwanka ne ka ce to zan juya kuɗi amma riba shine rabi. Ma'ana duk ribar da aka samu rabi za a bani. Ribar nan a iya samun 100,000 kowa 50-50. A samu 50 kowa 25 biyar. A samu 10 kowa biyar biyar. Wannan shine riba a musulunci. Kuma irin wannan yanayin idan aka samu asara bata shafi shi mai juya kuɗin ba, kai mai kuɗin kai ta shafa. Domin al-kharaj bil daman, hannun da ya ƙirga riba shi ke ƙirga faɗuwa. To amma shi wancan haramtaccen kasuwancin fa, shi wancan da ake ba wancan kuɗin duk sati bai fa da asara. Wallahi ko wanda sun sha zuwa su tambaye ni irin wannan. Malam, wani ya zo ya tambaye ni yake cewa in ba shi miliyan 1 duk sati zai bani 60,000 kuma ba faɗuwa. To ita wannan 60,000 ɗin me aka sayar aka ci riba? Me aka sayar aka ci riba aka baka 60? Kuma ita riba kullum kai ɗaya take kuma ba faɗuwa. To inda ba faɗuwa a kasuwanci yanzu akwai wani talaka? Ai inda ba faɗuwa a kasuwanci yanzu kowa mai kuɗi ne. Tunda ko baka iya kasuwanci ba ka ba da kullum riba za a yi ta ce ita cin riba. Tun kana da 100,000 ka zama miliyan, ka zama miliyoyi. To amma kasuwanci yadda za ka iya samu haka za ka iya rasawa. Saboda Allah ina ba mu shawara, mu yi kaffa kaffa da rayuwa, idan mu ya daina rufewa. Manzo Allah ya faɗa hadisin Abu Huraira, ya ce akwai lokacin da zai zo wanda riba za ta yi yawa, mutum ko bai ci riba ba ƙarshe sai ƙurarta ta je ta same shi. To yanzu ba ma ƙurar bace ba, ita ce iya bi nafsiha. Wannan abun ya zama ruwan dare a wajen musulmi da dama. Wani sai a ce ma kamfani ne za a ba wannan kuɗin, duk a haɗa kawunan ku kowa ya ba da kuɗi. Iya gudunka, iya tsirarka, daidai ƙurji daidai ruwansa, duk abin da ka bayar to gwargwadon yawansa gwargwadon abin da za a baka na riba. To ku sani a musulunci idan za ka ba da kuɗi a yi kasuwanci, daga ma sharaɗin da malamai suka ce, kama san me za a yi na kasuwanci da wannan kuɗin. Domin yanzu a zo a ce ga wani kamfani ya ce kowa ya sa hannun jari, alhali kamfanin barasa ne. Giya za a dunga ainihin sarrafawa da kuɗinka, ana sayarwa ana baka riba kuɗin giya. Wani kuma ka samu haramtaccen abu ne a shari'a, wani kasuwanci ne haramtacce kuma da kuɗinka ake yi. To wannan abubuwan suna da hatsari a rayuwar musulmi. Mu sani kamar yadda na sha faɗa mana, daga cikin abin da musulunci ya kwantar mana da hankali, hadisin Ibn Mas'ud wanda mafi yawa duk kun haddace shi, hadisin da yake nuna halittar ɗan adam a cikin mahaifiyarsa, da aka ce wa yu'maru bi arba'i kalimatin, me aka fara? Bi katbi rizqihi. Saboda an san ɗan adam ƙuda ne, wajen kwaɗayi yake mutuwa. To sai aka ce bi katbi rizqihi, arzikin ake fara rubutawa. Duk dolancin ka ba za ka kasa abin da Allah ya rubuta maka ba, kuma duk ƙwazonka da ƙoƙarinka ba za ka iya tsallakawa ba. Saboda ka yi haƙuri ka samu ta hanya kyakkyawa sai ka tsira. Kada ka manta akwai tambaya mai ƙwarbiyu da za ka amsa. La tazalu ko la tazulu qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba. Kafarka da kafata ba za ta gushe ba gobe alkiyama sai an tambayi mutum abubuwa huɗu. Ƙuruciyarka ina ka tsofar da ita, rayuwarka ina ka tafiyar da ita, Iliminka me ka aikata da shi? Kowace daga ukun nan tambaya ce falan ɗaya. Amma dukiya, wa an malihi min aina iktasabahu, ta ina ka samu, duk kayi bayani filla filla, an ji alhamdulillah, ta kyakkyawa hanya. Wa fi ma anfaqahu, to kuma ina ka kashe? Ko ka samu ta kyakkyawar hanya, ka ɓatar ta mummuna, to a nan ma akwai tambaya. To ballantana a ce tashin farko ma ta mummunar hanya. To kaga tun daga nan lissafi ya dagule. Ina man nasiha mu yi kaffa kaffa don Allah, duk abin da zai taso na samu mu fara yin fatawa kafin mu auka a ciki. Allah ka tabbatar da mu akan daidai. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana bata bata ne ka ba mu ikon nisantar sa. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Ya Allah ka ba mu damana mai albarka. Ya Allah, bayinka da suke hannun 'yan ta'adda, mazaje da mata, Allah ka kubuto da su ya Allah. Allah ka tausaya musu, Allah ka ɗauke musu baƙin ciki, damuwa da suke ciki. Allah mu kuma ka kiyaye mu daga sharrin su. Allah ka ba mu kariya a koda yaushe. Ya Allah, shugabanninmu wanda suke karkatattu, Allah ka shirya mana su. Wanda suke daidai, Allah ka daɗa musu dacewa. In suka yi daidai, Allah ka ba su ikon ɗorawa. Inda suka yi ba daidai ba, Allah ka ba su ikon gyarawa. Allah ka ba su mashawarta na ƙwarai. Ya Allah, marasa lafiya musulmi na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya, ka ba dukkan musulmin da ba su da abin yi, Allah ka hore musu abin yi. Wanda suke da abin yi, Allah ka riƙa ka sanya musu albarka. Ya Allah, dukkan musulmin da suke da haƙoƙi sun maƙale, Allah ka fito musu da haƙoƙinsu. Wanda suka cancanci ciyarwa a gaba su samu, Allah ka ciyar da su a gaba. Ya Allah ka yi mana albarka. Ya Allah, gafarta mu iyayenmu wanda suka rasu, wanda suke raye Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah, ƴaƴanmu maza da mata, Allah ka shirya mana su. Ya Allah, matasan maza da mata, Allah ka saita mana su. Allah ka yi masu gamdakatar, Allah ka kinsa nagarta a cikin zukatansu. Allah ka ba su abin yi, Allah ka kyauta rayuwarsu, ka sa su zama farin ciki a gare mu ya Allah. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka inganta shugabancin ƙasar mu. Allah ka inganta shugabancin ƙasar mu. Allah ka inganta shugabancin ƙasar mu ya rabbal alamin. Ya Allah, dukkan abin da yayi tsauri kai ne maganin sa. Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka kawo mana sauƙi a koda yaushe. Allah ka kawo mana sauƙi a koda yaushe. Allah, ƴan uwanmu na Sudan da suke faɗa da juna, Allah ka kwance wannan ɗamara ta tsakanin su, ka haɗa kansu. Allah ka datse zubar da jini da ke faruwa a wannan ƙasa ta musulmi. Allah ka daidaita su, ka fahimtar da su juna. Ya Allah, Falastinawa ka ba lafiya. Allah ka ba mu.